Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane, haka zalika wato su zo su yi sharhi, su yi fashin baki a cikin wannan shiri. Kamar koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da wannan shirin tare da shi ko da yaushe. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa na cikin koshin lafiya.
Kuma kada ku manta, wannan shiraruwan sukan zo muku ne a manyan-manyan tashoshin mu na Alamin Sokoto TV, gidan mu Arewa, Shamsu Shagon Niga TV, irin Jaruman Dambe TV da kuma Yan Mazan Jiya TV. A godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu taya mu da addu'a, masu ba mu shawarwari, haka zalika da masu yi muna gyara idan mun yi kuskure. Ba za mu manta da godiya kuma ta musamman ga manya-manyan masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku kuma ya samu gindin zama, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila Na garin Gusau, akwai Ali Mai Zinari, Baba Amadon Gari Mai Nama, Shamsu Gwammaja, akwai wato Kebi Kano, akwai kuma Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Ali Koki da dai sauran waɗanda ba mu kama sunansu ba, waɗanda ba su buƙatar
Dogon Dila Gusau. Sosai da akwai wani bawan Allah dan Abidjan. Ban yi saving din sunan shi ba, kuma gashi contact din shi ya fita ga abin nan ɗaya WhatsApp ɗina yanayin da Ya wato ya mun sallama na ya abin nan ɗin shi ya fita ne.
To, in ya insha Allah. To da wannan nake miƙa wata muhimmiyar sanarwa ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya. Shamsu, kwana 2 zuwa 3 mutane suna yawan kira domin wato tambaya akan kwana 2 sun bar garin shirye-shirye a Al'amin Sakkwato TV.
Kuma sun shiga sun yi sacin ba su ganin tashar.
Kuma ko sun shiga sun yi Sacin ba za su ba su ganin wannan channel. Wannan haka kuma magana gaskiya ce. Wannan ya faru ne dalilin shi dai wannan channel shekara ɗaya da ta wuce kullum cikin farmaki yake. Yau a yi rahoton a ruhi, mu je mu kashe makudan kuɗi a gyara. Gobe a sake a yi rahoton wannan channel, sai mun gama wahala su turo mana mail cewa sun duba sun ga duk abin da ake karan mu da shi ba mu aikatawa.
Wani lokaci kuma sai an tara kuɗi cikin wayanda mutum zai cire halalin shi.
Wani lokaci, To kuma
Kuma a zuwa abin nan su zama mutum kuɗin su sun yi hasara.
To a taƙaice dai wannan karon dai shi wannan channel din ya yi lalacewar, wato ya yi tahiyar da ma tunda ake yake lalacewa ba a taba samun irin wannan jarabawa ba.
Irin wannan ba gaskiya Gaskiya ba a taɓa ba.
Don yanzu ko ni ina buƙatar ganin wannan channel ban san inda zan gan shi ba. Saboda haka ko ka yi sacin ba za ka gani ba. To wannan ni dai na ɗauke shi a matsayin jarabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
A wanda shi ke badawa kuma shi ke ansa. Idan Allah ya sa ya dawo, to masu kallon mu za ku ci gaba da ganin shirye-shiryenmu a shi wannan channel din na Al'amin Sokoto TV. Haka zalika masoya muna so, akwai Shamsu Shagon Niga TV, akwai Jaruman Dambe TV, akwai Gidanmu Arewa. To yau kuma na buɗe wani sabon channel wanda za mu ɗan ci gaba da kawo muku shirye-shirye inda za ku ɗan kalla kafin ganin yadda wancan lamarin ya kasance.
Ganin yadda wancan ya kasance.
Ku rubuta Al'amin Sokoto TV Official. To da kun rubuta Al'amin Sokoto TV Official za ku ga wannan channel. Kuma muna roƙon alfarma gare ku, yadda kun ka ba da haɗin kai wancan ya zama abin da ya zama tare da taimakon Allah.
Tabbas.
To wannan ma zai iya hizahin wancan.
Sosai da Allah.
Kuma shirye-shiryen da za a kawo muku insha Allahu kamar farawa ne.
Za su Insha Allah.
Saboda haka ku shiga ku danna mana subscribing, sai mun ga irin ƙauna da soyayyar da kuke nuna mana.
kuke nuna mana a matsayin Yabawa da kuma jimami da kuke mana na wannan ba ƙaramin rashi ne ba.
Saboda Akwai mutane kuma abokan aiki, ko in ce wasu mutane daga gehe masu ɗaukar bidiyoyinmu masu sata, kamar ɗan Cukur TV. Wannan babu wanda ke zalunta ta kamar wannan bawan Allah.
Kuma ni ban san shi ba, idan za ka kashe ni, ni ban san shi ba.
Kai bawan Allah ɗan Cukur TV, kana ɗaukar, kaga irin abubuwan da kake jama, sai yanzu ya uploading ɗin abu a nuna min copyright.
Copyright.
Kuma ni ke da abina. Kana ganin kai tsakaninka da Allah ka yi man adalci?
Tsakani da Allah, fi sabilillahi.
Tsakaninka da Allah ka yi man adalci? Ina da feji na Facebook, ina da shi a YouTube, amma sai ka zo ina uploading a YouTube ka zo ka ɗauka.
Akwai bidiyon da Jaruman Dambe TV zuka ne da ya aza Yana aza wani da logon Zurkanin da komi jaruman dambe ya ɗauka aza, sai gashi tahiyar da nashi bidiyon sun yayi ya mafi wanda shi yayi abin nan ne tsakani da Allah fi sabilillahi.
Gani, wannan ba daidai Ni dai ina ba shi shawara a matsayina tsakanina da kai, don Allah ka yi haƙuri ka daina amfani da kayana da duk masu amfani.
Kowa
Kun ga matsalolin da kuke ja muna. Wannan matsalolin kuna ɗaya daga cikin masu kawo muna kusan shekara guda kuna mana ba mu taɓa magana ba. To don Allah ku yi haƙuri, kuma akwai gidajen damben nan duk inda kuke, ku je ku zauna ku yi mana.
Mutum ka talalanka mutum ya faɗa wani lokaci haba.
Sannan akwai waɗanda ke sharhin dambe, akwai waɗanda za ku zauna da su ku yi hira. Muna son ma mu ƙara yawa. Ku riƙa zaunawa da kanku ku yi program muna. Shamsu, muna fatan mutane za su ba mu haɗin kai. A taƙaice dai wannan channel na Al'amin Sokoto TV.
Insha Allah ina kiran zan shi wannan alfarman manzon Allah ban tunanin za a yi kwana biyu insha Allah.
Gaskiya insha Allah zai dawo. Akwai maganganu da za mu ɗan tattauna wurare daban-daban Shamsu. Da yake jiya wato an ce dambe, don da sharhin dambe ne za mu yi sharhi akan dambe-damben da an kai faɗin Najeriya duka. Wato kamar wani ɓangare a ce daga shekaran jiya Gurmaɗa sun ci karensu ba babbaka.
Amma jiya sai ta zama musu baka Asabar.
Jiya su ma sun ɗauki nasu kasoshinsu.
Amma ta zama musu baka Asabar.
Shamsu, mu ina za mu fara dira? Bari mu je Ogere, inda aka yi wata haɗuwa tsakanin sarki da sarki, babba da babba, ƙwararre da ƙwararre, gwani da kuma gwani.
Sarki garkuwar Cindo. Na'am. Shugaba da shugaba.
Shugaba da shugaba, tunda kowa kamar shi ya jagoran ɓangaren da yake.
A sosai ya yi kowa su kowa ki kowa su waye.
Tsakanin sarki mai ci yanzu Ali Kanin Bello mai tuta uku da kuma sarkin da ya sauka sarki Garkuwar Cindo shi ma mai tuta uku, mai tuta uku.
Ga cikin mai tuta biyu, mai tuta uku.
To, Shamsu, shi wannan dambe kusan in ce an yi kusan wata ɗaya ba a fafata shi ba. Lokacin da ka ga Garkuwar Cindo ya sauka Ogere don zuwa wajen buga wannan damben, ba kowa zai je ya ji Ali Kanin Bello ga na ga fage ba ya ɗauki kai ne ya kai. Me za ka bayyana wannan abin da Garkuwar Cindo ya yi na tashi ya kai ma Ali Kanin Bello takakka?
To ni dai da ma mafi yawan maganganu na idan mutum zai ma adalci ya san ni a koyaushe in ka ɗau ɓangaren Gurma da nahiyar dambe zan faɗa garkuwar Cindo ne.
Na'am.
A garkuwar Cindo na gaya ma ya ba Sokoto ma ya je Kano a lokacin da Alƙalin Bello na nan, Alhassan na nan, Junior Ramadan na nan, a yi kullum na nan, duba da a kullum ma ya bige shi na Sokoto, amma yana can, Autan Mamman yana can, Sha'aban na nan, kowa na nan.
Autan Mamman na nan.
Amma ya hau mota ya je can har da su shagon babba ɗin nan da sauransu ya je can. To sai gashi kuma yanzu Alƙalin Bello yana a Ogere, garkuwar Cindo kuma ya cin mai can, da ya cin mai ce kuma ya nuna mai abin da ya kawo shi, kuma abin da ya kawo shi din an yi. A sorry Aminu, akwai wasu da na ji suna wasu maganganu.
To.
Kun ga yadda ake kiran jarumi, yadda garkuwar Cindo ya yi shine jarumi. Amma ba wai kawai ka zo kawai ka sauka ga gari ka buɗe baki kana faɗin wane ya kawo ni halaka ba jarumta. Ka san inda wane yake a cikin Najeriya muke. Ali Kanin Bello yana Ogere. Maimakon ka zo kana hawan social media ko kuma ɗan jarida ya sa ma magana ga baki, kana wasu maganganu, ka je ka can mai shi ke tabbatar da jaruntaka ka yadda shagon jango yayi. Sangon na ka oje, Dogon Isa, wannan na kira Osama. To ni zan cire Dogon Isa ciki, shi duk da ya ce Alasa ya kawo su Maraba. To yana ga sun zo Maraba, Alasa yana yan juri. Dogon Isa shuwali madambaci ne, kuma ni ban isa yan aza shi cewa bai yi da Ramadan da Alasan ba.
Ƙarhi ya kai duk inda wallahi ƙarhi ka kai malam Shamsu.
Amma Osama ya bige a Ramadan Garba ga Ramadan. Sai gashi ya zo ya wata magana wadda ka san can kwanakin baya ina ce ma su ɓangare na Gurma da duk yadda zaka musu adalci ba lalle kai musu daidai ba, sai da suke so. Kai mutum ya ma kisa biyar, ka zo ka bige Ramadan, kawai ka zo ka gudu da kuma kana da wai harin ka na gaba Alƙaran Bello. Ramadan cikin lalura yake. Sannan Alƙaran Bello da kake magana ka san inda yake, ka je ka cin mai. Sangon ka yi yadda garkuwar Cindo ya yi. Garkuwar Cindo da ya je Ogere ya ce ga abin da ka kawo shi, kuma ya abin da ya kawo shi. Da haka ni ina baka shawara ne, musamman shi dai da yake yana da ƙarfi daidai gwargwado yanzu, babu ɗan nan ba zai hawa ba. Amma su hawa social media ma ka ce wai ai wani kake hari, a kai yadda garkuwar Cindo ya yi. Ba hagon Autan Mamman, shagon Kosila ya buge Autan Mamman Kano, ba hagon Autan Mamman ya baro Maraba Ko Lagos ne dai ya zo Kano ya yi bayanin cewa fa shagon Kosila ya bige Autan Mamman, shi ya zo ya bige shagon Kosila ne ya wuce washi ya faɗi, kuma ya zo sai ya tai aka yi dambe ya bige shi ta haka ake so, haka ake dambe.
Wannan gaskiya.
Da haka wannan bayanin naku ba jaruntaka ce.
Kana iya bambanta Akwai wani abu guda biyu, Shamsu, wanda za ka iya bambanta: guri daban, alwashi daban.
Ka cimma mutum can. Na'am.
Yanzu idan na yi maka alwashi, to wannan na hito ne gaba gadi neman ka nake.
Na'am.
Guri kuma ina ganin kila lokaci na bai kai ba, amma ina da gurin dambe da kai in lokaci na yayi.
Na'am.
Wanne ne sun kai?
A ni dai ba wannan duk cikin su ba buri ba ne ba. Alwashi ne suka yi. A in ma kuma mutum ya ce yana da buri da ya yi, idan kana buƙatuwa da abu, in ka ba da a yanzu ƙarfi na bai kai ba, amma nan gaba kowa san magana da kake yi a Hausa.
Gaskiya ne.
Amma idan ka zo ka yi magana ta cewa ai ni abinda kawai nake buƙata ta haɗa ni da wani, a'a, to je ka can mai.
To in buƙata yake ya tashi ya hau mota ya isko
Ka san inda yake, ka cin mai. Ka je ka cin mai. Dogon Isa ya faɗi cewa sun zo Maraba akan Alasan, kuma ina da kyauta zaton da a ce Alasan lafiyar shi kalau, Dogon Isa zai nan da shi. Haka ake jaruntaka. Osama, ka san da Alƙanan Bello yake, yana Ogere, ka cin mai can shine jaruntaka. Haka ake son jarumi. Garkuwar can ba yaron dan dambe ne ba, babban dan dambe ne, amma ya tashi ya je can kuma ya abin da ya kawo shi.
Shamsu, Ko ga tarihi ana alwashi kuma a cika.
Wannan damben, na'am.
Bari mu da wasu misalai.
Sosai.
Jafaru Kura.
Na'am.
Lokacin da ake cewa baya zuwa Sokoto yaƙin hannu, tsoron Sokoto ake yi, wace tsiya wace tsiya, ya yi tattaki, ya yi alwashi kuma ya cika, ya taho wato Sokoto birnin Shehu, ya yi sati 2 shi ba a kase ba, shi bai kashe ba.
Sosai,
Haka zalika in mun ka je Ƙauren Namo da ai kaga balan wannan Lawalin Kagara, lokacin da shi Balan Bako shi ya tare wuri yana buge kowa, Lawalin Kagara ya yi tattaki ya je ya isko shi can ya buge shi a Ƙauren Namoda.
Sosai, an ɗauki Ali Zuma an je da shi lokacin Alin Mara yana tashi.
Ya Alin Mara ya gagara.
Sosai, aka kai shi kuma ya bige Alin Mara ɗin.
Kwarai da gaske.
To.
To akwai irin waɗanga dai alwashi alwashi da wato 'yan dambe ke yi, kuma alwacin su yana cika sosai, Malam Shamsu.
Na'am.
Damben Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello, yan mun ka duba.
Na'am.
Ka sa ran yayi saurin karewa haka nan cikin turmin harko, cikin kuma kamar minti na harko cikin wasar?
To gaskiya ban yi sauri, ban yi tunanin ya saurin karewa ba. Ka san me yasa? Na farko dai Ali Kanin Bello wani yanzu akwai dan bayan shi da zaka ga cewa yana dan natsuwa, ya rage gawar da yake da an taka ya tabiya kaɗin nan. To shi kuma kocin da abin da sani game da shi, sai ya zaya ya jira ka ya gama auna ka ne sannan har a fara abin. To amma ana fara abin mamaki sai yanayin nan kuma nasu ya canja. To shi kuma dama ina so ka fahimci wani abu. Ali Kanin Bello dan nan ne wanda shi da ka taso mai ka kawo mai biyo ka ne zai yi. Shi yasa sometimes kake ji ina cewa ni dan ben shi yana da rangwame.
Gaskiya ne.
Da na ce yana da rangwame a wuri na yanayin damben shi, amma damben shi bai da matsala. Kafin jin da kyau.
Ina fahimtar ka.
Ni ban buƙata a ce lalle lalle sai mutum ya bige ka zaka taso mai.
Haka.
Ba ina magana Alƙanan Bello ba. Misali ne kuma shi Alƙanan Bello na faɗi cewa na ce ma yanzu shi kan shi yana natsuwa ne, shi yasa.
Yana natsuwa shi wasa.
To gaskiya bai yi tunanin kuma duba da sun sha su yi dambe a yi tura mai kaca-kaca. Duk da yanzu an jima gaskiya ba su yi dambe aka yi duro ba, an jima ba a cika yi ba.
Kuma dambe
Tun Kano dai na san sai dambe biyu, wanda ɗaya ba za ka manta ba, akwai korafin da na zo da shi, to an aka sake yi. To wannan normal, amma dai gaskiya mafi yawan wasanni yanzu idan ka ɗauki mutum nan guda uku, Alƙanan Bello, Garkuwar Cindo, Dogo Mai Takwasara, mafi yawan dan bayan su yanzu ba su wuce turmin farko. Lalle to ni gaskiya ban yi tunanin damben na ya kare turmin farko ba da wuri haka nan ba. Zai kare turmin farko, amma dai ba ya kare da wuri lokacin da, saboda na yi tunanin don ka duba baya, idan Alƙanan Bello ya riƙe Garkuwar Cindo, za ka ga ya riƙe shi yana ta duka ne, amma kuma can haka Garkuwar Cindo ya zame kuma ya sake zuwa, kamar ma shi bai ma je.
Shi ya bashi zaune.
Eh, ya bar shi zaune ya wuce.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa ban yi tunanin cewa damben ya kare da wuri ba. To amma irin situation ka san faɗuwa, sai gashi na zo na ga ya kare da wuri.
Gaskiya ne.
Wanda a Bari sai mun yi maganar na gaba, sai in tattara su wuri ɗaya, sai in bayanin da nake son in yi magana. To wannan damben ya kayatar, kuma yana da wani abu na cewa Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo su gode ma Allah, Allah subhanahu wata'ala ya yi musu baiwa. Ko yawa ka ce an sa damben Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo, insha Allah mai gidan damben nan sai ya yi ciniki, ya samu riba bisa riba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan duk ya samu asali ne dai daga irin yanayin more especially shaye-shaye. Idan ka diba Garkuwa bai shaye-shaye, shi ala bai shaye-shaye. Insha Allah kuma ina kira su karkon da suka yi suka kawo har yanzu manya ne ba ƙanana ba, amma kuma still hana yi da su har yanzu. Kuma ni ina da yakinin cewa kamar yadda na gaya ma, Ali Kanin Bello ko gobe aka sa damben gasa, Allah da ya can damben gasa sarautar dambe ko gobe. To da haka su wayannan ku gode ma Allah subhanahu wataala ya muku baiwa. Ga matasa nan birjik ko ina, wani na ta alwashin wani nake nema, amma ku Allah ya muku zuciyar da wani zai iya ta ya samu wani kuma a zuwa yaƙin. To da haka na jinjina ga wannan dambe, kuma gaskiya dambe ya kayatar. Garkuwar Cindo dama halayya shi kuwa sani da ka bige shi in ya tashi ba magana ya ma wani abin nan haka. In ma da baza ne za ka ga abin da zai kawai zai cire baza ne kuma zai taya shi, shi bai da wannan matsala.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine. To da haka da wannan damben gaskiya alhamdulillahi abin da ake buƙata ya yi inda dai shi Alƙanan Bello ya bige Garkuwar Cindo.
Za mu tsallaka boda mu je Alaba, inda kwanakin nan ana kashe-kashe babu girma babu arziki, ana bugun habawa.
Wallahi ana bige bige.
Wallahi ana kwaɓin lakan mai na kare ana miƙewa, duk da mun yi bayani wani ya ta matsa min wai menene kwaɓin lakan mai na kare. To taka ko daga wani lokaci shi amma taka ko daga irin wanda aka Kano ainihin ta kwaɓin lakan mai na kada na gaskiya. To gaskiya kawahuwanka ne ba su ima.
Ba su ima, za ka yi rawa kamar kana saman leda.
Yawwa, yanzu ka ga birnin Kebbi an yi ta kwaɓin laka ban
Kai kai kai, a kwaɓe kwaɓe wallahi. Na rantse da Allah kwaɓe a ni ba.
Wallahi birnin Kebbi An taki laka Wallahi ya yi a ƙirga kan.
kwaɓe kwaɓe. ta yi a ƙirga. In kace sai na kirgo ma yanzu sai na zauna na kalli bidiyon nan na ji one by one.
To mu je Alaba Rago gidan Aminu Kaura Goje Shamsu, inda an ka yi wani gagarumin dambe, ko in ce wasu manyan matasan 'yan dambe guda biyu, Dogon Isa da Sangwam, sun ka kai ziyara wannan gidan dambe. To daga dai shekaran jiya zuwa jiya kwana 3 jere da juna, dan tashan Jamus da ake ji da shi wanda ake ce guga baki tsoron rami, duk dan damben da ya zo shina gwada sa'a te, to wanga karo ya haɗu da bala'i. Don an yi mai kisa uku cikin kwana 3.
Na'am.
Sangwam na kawo jiyawa Dogon Jamus kisa a yau da gobe.
Na'am sosai.
Dogon Isa jiya ya same shi kuma ga haɓa ya sake kace shi ya faɗi.
Na'am.
Shamsu, anya Dogon Jamus dama ba zuga shi ɗaya na aka yi ba, anya.
To.
Anya.
To a'a, yana da jaruntaka. Amma abin da ke zo ka fahimta, su wannan yan nan guda biyu tsakani da Allah.
Na'am.
Tsakani da Allah. Billahi la ilaha illa huwa, duk abin da ake buƙata ga nan suna da shi.
Suna da shi gaskiya.
Ban san kuma wani dan dambe da zaka iya ce zai iya gagara su ba wallahi. Amma me abin da ni ne buge shi da cewa ne har yanzu state ne bai kai nasu ne ba, shi ya sanya.
Gaskiya ne.
Lalle zai iya cewa wannan. Musamman dai shi Dogon Isa ɗin.
Shamsu, In mun ka tuna wata 5 da sun ka wuce, sai ka ji program guda kai kan Dogon Jamus, kana ta aza shi cewa ya kai shi yaƙi da duk inda aka kai.
Eh sosai. To ai yanzu ta bambanta cewa ashe da saura. A ta bambanta da saura yanzu. To
Ta bayyana duniya cewa Ka Amurka na
ne da saura yanzu. Na lashe a to wanne ne a dole ne.
Ka ga an tafi adon shagon jango dogon dogo ya kan da mai shi nace anya Dogon Jamus ko ya kai.
Wallahi wallahi tallahi da dan saura, amma dai ni abin da ke gaya ma kuma duk cikin waɗanda sun ka bige shi ɗin nan yana da yaƙinin cewa zai iya ramawa.
Dukan su ba abin kunya ba ne a ce su sun
Sosai, saboda mi? Saboda ai son kai ne.
Gaskiya ne.
Son kai. Amma dai yana jajanta mai wallahi.
Kana jajanta ma Dogon Jamus.
Allah ya wallahi.
To me ya kamata Dogon Jamus shi je gida shi ƙara shiri ko kuma shi zauna
Ya je ya ƙara shiri sannan da training.
Ba shi da training.
Bai da training.
To.
Bai da training. Duk wanda ya san dambe in dai ni kalli dan bayan nan da yayi, bai da training wallahi.
Wato bai To amma kullun yana yi shi ma.
Bai training.
Shi ma kullun ne.
Damben. Damben. A to ai wannan akwai tamfa kala kala ta zuciya. Yanzu akwai dan damben nan Sokoto na sani in yazo za ka ga idan ya shigo ba gidan dambe da glucose din shi yake zuwa. Wani kuma a training yake, ya riga ya saba, idan zai iya yin turmi 20 normal lahiya lau, ya riga ya bi jikin shi. Saboda mi? Saboda training din da yake yi.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya ina ba shawara ya ƙara training, kuma yanzu yake tasowa, kuma insha Allahu mai iya yiwa ya rama, ka san Allah bai da dole.
Wannan gaskiya ne.
Amma dai kai kashe kashen ba su baka mamaki ba.
Ta wallahi ba su bani mamaki ba, iyaka dai.
To.
To ba dai ya tsaya nan.
Ya an kai naka aljanin Bahagon Nasarawa ya sha maka ne lahiya ya ƙi kamawa har yanzu, me faru?
To ni dai abu wanda nake son ɗaya shine A'a, ya wuce nan, ba wanda bai iya bigewa cikin su mugun kisa kuma.
Ƙarfi bai kai kama su ba ko?
Iyaka ka san akwai wani ɗan situation da ke bugowa. Ita lamari na rayuwa gaskiya ya rufe bromin. Na ji daga bakin abokin damben shi, wato Shagon Jango. Mun dawo daga birnin Kebbi, don ƙasar ranar da aka dawo daga birnin Kebbi, yan damben goro maɗa ƙwara takwas ke cikin mota.
Ga ƙugu.
Daga ni sai jaruman Dambe TV.
Gaskiya ne.
Mun kai sunan garin. To cikin motar na ji shi Jagon Jango ya kisan da aka yi mai, ya ce wai ya rasa mai ke damu a aljanin Bahagon Nasarawa ne. Ba na aljanin Bahagon Nasarawa, idan da zan ba shawara ko kuma wani kusa da shi ba shawara shine, tun da haka ta fara nan gidan, ya ga abubuwan sun zo ga da suke. Ko yaushe muna bayani, ko yaushe muna hannunka mai, sai ka ban nan ka dan je wani wuri ka jarraba. Ba wai ina nufin ka ban nan ka je wani wuri ka tare, a ka ban nan dai ka je wani wuri ka jarraba.
Gaskiya ne.
Shine daidai.
Shine daidai.
A in nace ka ban nan ka jarraba, burin nan biyu in nan ma shawara ya zo nan Sokoto ko Kano. Amma wallahi wani buƙatar shi Sokoto. Idan dai har ya ji kuma ya fahimci shawara, a janin Bahagon Nasara, Allah bai da dole nan dai kayi bige-bigen ka daidai gwargwado, ba wanda ya sai rina ka.
Gaskiya.
Amma tun da abu ya zo ya juya, akan canza gidan wasa.
Eh, a aje a sake dawo To Shamsu.
More especially kamar kayan da kai sosai. Yadda na ba Bahagon Alkansila still shi ma shawara in ka tuna.
To Shamsu, Akwai wata 'yan muhawara da na a shi wato yayanka, duk da wani lokaci ba kai gare ba, shi Ahmad Makera yake ta ya kawo wani point jiya muna magana da shi ta bayan fage, yake nake ce yake maganar Dogon Dan Tagaye cewa dambensu da Shagon Jango ni ya ban mamaki, cewa ni ban saran cewa karhi ne ya kai na iya yin wannan su tsaya suna da kowa da Shagon Jango ba irin da dai sauransu.
Wannan shine.
Sai yake cewa to in dai Dogon Dan Tagayen da shi yake gani ne a YouTube yana wasa, to shi ya yi amanna cewa wannan yaron yanzu babu wani ɗan dambe matasa dai cikin wanda irin su Shagon Jango wanda bai iya dambe da shi.
Babu wanda bai iya dambe da shi ba, wanda bai iya bigewa kuma.
Babu wanda bai iya bugewa. Ka yarda da Ahmad Makera?
Na yarda da wannan maganar.
Ahmad Makera bai da kai.
Ka san me yasa? Ranar suka yi dambe da Shagon Jango na farko, a cire wata magana, yaron nan yana tattare da tsoron Shagon Jango ko ga yanayin damben, kuma ban ga laihin shi ba a nan. Idan da cewa ba zai iya ba, to nan sai na mai kurwa. Amma ni ya zo, amma dai ga body language din shi za ka fahimci yana tsoron Shagon Jango ne. Amma tun da aka yi haka, Allah subhanahu wataala ya sa a yi haɗuwa ta gaba ko da shi da waye. Kuma kamar ranar an zo a buga banda wata matsala ta abin tsakanin shi da Bahagon Umar, wanda na so shi ba wannan nan ma a yi shi.
Wato akwai wata magana da kai, ai a damben ma ai ya tsaye da kafa.
Ya tsaye da kafa ba, kuma ya tashi bigi Shagon Jango.
Inda tsoro yake ma ai ba zai ma
Ba zai tsaye da kafa ba.
Shamsu, akwai wani abu da ke faruwa wanda nake gani. Bahagon Umaru, Shagon Jango, guda bahago ne, guda badame ne. Wato mutane in suna auna su a ma'auni, suna aza su kamar ma'auni guda, suna nuna kamar in ana maganar jarumta. Sai nake ganin wasu 'yan bambance-bambance gare su, Shamsu.
Akwai
Cewa akwai waɗanda ke ba Bahagon Umaru matsala amma ba su ba Shagon Jango matsala. Akwai waɗanda su suna ba Shagon Jango matsala, amma Bahagon Umaru shi kuma duk duniya ba waɗanda rena kamar su. Shin layi guda suke harkar dambe?
Ba layi ɗaya suke ba.
Ni a bambancin?
Na'am, bari in baka misali kwara ɗaya wanda ya ƙare da komai. Bari in baka, a'a, bari in baka magana kwara ɗaya wanda ta ƙare da komai. Har yau idan Shagon Jango ya zo, za ka yi hira shi, zai yi bayanin cewa an ɗauki Alasan da jirgi an kai shi Lagos, ya taba ya je don ya bige shi, bai bige shi ba.
Ya kasa.
An ya ko ba yi ba?
An yi.
Sai ka zo kuma kai hira da Bahagon Umaru, ya ce yana da burin dambe da Alasan. Sai ka ce ko yanzu zai kama? Ya ce a'a, shi karhin shi bai kai ba yanzu, sai gaba. Magana ita gari ba ɗaya ba ne ba kenan. Amma shi ya yi dambe da Alasan, ya yi dambe da Jiniyo, ya yi dambe da Aykullon, ya yi dambe da Amma dai A'a, bai dambe da Alasan ba.
To amma duk Bahagon Umaru kuma ya Eh, ya kashe waɗanga guda biyun da kace.
Daura.
Ya kashe ayi kullum, ya kashe Jiniyo
To ai wannan kamar tsara shi ne ai still. Amma shi Shagon Jango, Alasan tsara shi ne.
Alasan na gaban shi.
Shagon Jango. Amma bai dambe da shi ba.
Sun yi.
Mutum nawa aka ɗauka aka kai su can dan su bige Shagon Jango? Ba su yi ba.
An kai Zazu ya kasa.
Matsala yawwa.
An kai ayi kullum ya kasa, an kai shi Alasan bai buge shi ba.
To Wanda kuma ni lokacin ko nan na so Allah subhanahu wataala ya sa in ga an yi dambe tsakanin shi ba ga Umaru dan da Zazu, amma dai Allah bai kaddara ba.
kuma.
Allah ba matsala ne ba, amma ni dai kai tsaye da zan gaya ma cewa wallahi nesa ba kusa ba, Bahago Shagon Jango yana gaban Bahago Umaru ga stage dambe, nesa ba kusa ba ma.
So amma kuma wani ɓangare shi ma yana gaban Shagon Jango.
Nesa.
Ya ka duba yanzu, ka duba irin Bahagon Shagon Shago, ka duba irin su Bahagon me yake da su, ga sunan dai waɗanda za su taka dambe da Shagon Jango, kaga suna dan suwa su kawo mishi matsala, amma Bahagon Umaru shi ba su kawo mai matsala.
Ba gaskiya, ina da tambaya to. Ba Shagon Jango yana dambe da Silaka ba?
Yana dambe da
Ba da jima'a ba ya kowane ya bige wani. Ya kaga Silaka ya da Bahagon Umaru?
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
A Aminu, Shagon Jango yana gaban Bahagon Umaru.
Sai dai shi matsalar Bahago na suna
An yi dambe. Saurara, saurara ma ai da sauƙi. Shagon Jango ya dambe da Dogon Ta ko?
Yayi.
An ga gare me ya tsakanin Dogon Ta da Bahagon Umaru?
To kai kuma wannan baka ganin biyu kai kawai an kai ba a sake dawowa ba, yanzu an ka maimaita ba.
A'a, a ƙasa ne neman a shi ma Shagon Jango dambe guda ne yayi.
1000 suke.
To shine saboda mi? Saboda shi ma Shagon Jango dambe shi da Dogon Ta ɗin nan dambe ɗaya ne.
Kuma cakka turmi guda ne.
Turmi ɗaya ne. To kaga ai Eh, ko wancan na juyi, wancan na turmi ɗaya ne.
Ba dawo ba.
To ka gani, ka fahimci maganar da ke matas?
Eh, na fahimce.
Bahago Shagon Jango da Bahagon Umaru gaskiya ba su daidai suke ba, suna da bambanci. Shagon Jango yana gaba da Bahagon Umaru garin da gaskiya ba kaɗan ba ma. Kuma duba da wayannan hujjojin da na kawo ma, magana Alasan kawai ta ƙari yayi.
Ta oke, wato akwai waɗanda Shagon Jango har yanzu yana iya hawan su, waɗanda shi Bahagon Umaru ba zai hawo su ba.
Sosai, har Musa Gelange.
Gaskiya ne. Ya to ai ka san shi kuma Bahagon Umaru yana da wani abu guda ɗaya, Shamsu. Yana da wata biyayya cewa in kana babba, in dai ba kai ka tayi ka kamo shi ba, to gaskiya ba zai yi da.
Gaskiya ina yaba Bahagon Umaru, yaron kirki ne.
To sannan kuma kuma Shagon Jango
Saboda na ga an haɗa shi da Idi garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Eh, ya ce Mai gidan shi ne, wannan haka yake.
Ya ce ba zai yaba mai gidan shi ne. Gaskiya wannan abin da Bahagon Umaru yana yaba mai, kuma Bahagon Umaru mutumin kirki ne. Wallahi.
Kuma an yi haka da Musan Gelange.
An yi haka da Musan Gelange, an kira Musa aka tsayar da su.
Duk da yana iya kashe Musa.
Bahagon Umaru
Duk da Bahagon Umaru na iya kashe Musa. To kamar saboda
bai bigi na wani ba ma misali ai amma girmamawa ce wanda kuma shi ko baka son gaskiya dole ka yaba Bahagon Umaru, wallahi yana da mutunci sosai. An tara Musa Tambo ce ka kama shi, nace kama shi, sai dai da ya kawai me ya faru da kashe ya zo ya duka.
Gaskiya ne.
Ya dafa shi. Shagon Jango shi yana da wannan don kaga yadda aka yi da autan Mamman nan, kuma kafin aje ko ina tabbatar da shi fa dan ba zai ma taba hada shi da autan Mamman ba. Wannan yaran gaskiya suna da mutunci fiye da ɗan adam ke tunani.
Za mu rufe da Musan Gelangen nan da muka ɗauko.
Na'am, akwai Bahagon Zayyano.
Eh, to an yi dambe tsakanin shi aljanin Bahagon Alhaji, aljanin Ali Kanin Bello. Duk da wannan damben ga wasu ne musabbe yan kallo yake sabon dambe shan su, ai da ma an yi ta kashi kashi.
To ni ka san magana da nake son yi
A nan ma Alaba ya taɓa buge shi.
Kana ji?
Kashi eh.
A tsakanin aljanin Ali da Kanin Bello Eh, to ko dai 4-4 ake yanzu ko kuma 3-4.
da Bahagon Zayyano ba sabon dambe
Baba Abu da ya min bayanan damben su a wai shi ya nuna min lokacin, amma shi shuwali Bahagon da ya kisa aure ya mai. Ka san abin da ke so in fahimta, mutane su fahimta, an zo rana an bige a Ramadan ƙawahun shi sama, ba autan mamma, Ramadan dai ranar da sama da bige sai da ƙawahun suke sama. Da aka zo aka riƙa wani editan ana yi ga har cikin ɗaki ake nuna Ramadan kawo sama. Sai ga shi jiya Allah subhanahu wataala ya sa shi aljanan Ali, wanda mutane da yawa sun rena shi ma, musamman yanzu da ya yi football, ya buge Bahagon da Yano, sai ga Bahagon da Yano kawo sama. Amma kawo yanzu ka ji wanda ko ga Messi ko ga wani kira ne, amma ranar da aka buge Ramadan an turo min fito ya fito dubu.
Shan suka ba an ga ma 'yan su aka makera 'yan Kula su.
La ilaha illallah. A'a, wallahi an bake ni dai yana ne.
Wallahi, Dan comment.
Don haka a gaskiya ni abin da nake so ya gaya ma, idan ka ga nan uwarka ya kama da wuta, Yi ƙoƙari ka ɗibi ruwa ka watsa mana haka.
To ka sha mana ka. Shamsu.
Idan baka iya kuma ka mai addu'a ka jawo gefe.
Shamsu, gaskiya lokacin da ake ganin ba zai isa ya ba mu dama mu yi magana akan.
Matsalan Musan Gyalange ba akan Ba ta samuwa.
Mu yi ta sama kaɗan ya so sai gobe sai mu tura sati.
Lokaci ya cika wallahi Shamsu, sai dai gobe idan Allah ya kai mu. Amma da ka kai da ka lokacin ka.
Ta amanta sabon channel ɗin nan, dan Allah da darajar manzon Allah, duk wanda zai gani Alamin Sokoto TV official ya je ya yi abin nan.
Subscribe. Kuma a
An saka ma ɗaya kaddara dambe na kuɗi da mutum 5.
Za mu yi Eh, za mu yi wannan magana.
Ni na ɗauki ƙaddara, Tambuwal ɗan Sokoto ya ɗauki nashi 'yan dambe.
Ya ɗauki 5. Za mu je mu tattauna yanzu wajen kwaɓin lakan mai na kada da Shamsu zai yi, za mu je don na san.
Na'am. Don ce ya ce kaddara ba ɗan dambe ne ba yanzu, ni kuma na ce ban yadda ba, kaddara har gobe ɗan dambe ne.
To, sai ku biyo mu a cikin wannan tashoshi namu don ganin yadda ita wannan tattaunawa za ta kasance da Shamsu da Tambuwal ɗan Sakkwato za a fafata. A madadin shi Shamsu Shagon Niga da Zulkarnaini Shehu Kajiji na.